Dan Allah, dan annabi, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin girma zaka ganta?
Gaskiya.
Wani irin daraja zaka bata? Balle kuma a ce wannan jini ne, tsoka ce, tsatso ne na ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce ahalin nubuwa ta tara abubuwa da isa da darajoji da mukamai da dukkanin wani girma ya tattare. Ai su, ai dukkan su a tare suke, ko ba haka ba ne ba? Ai ba a raba su. Kai wallahi karkare ma su ahalin gidan annabi da su fa aka yi da na fata dalla. To saboda suna jikin manzon Allah. Annabi ya ce ruhin sa ne. Kwaman madauki sayyida Fatima alaihi salatu wassalam, uwar uwaye, shugaban matan duniya da kiyama. Duk girma, duk isa, ka gaya mun kaf cikin halittun Ubangiji waye kai sayyida Fatima girma?
To, malam, ina da tambaya a nan guraren. Na ji kana maganar kaf halittun Allah wa ya kai sai da faɗi ba. Kana nufin annabawa da manzanni dukansu suna a ƙasan ta ne ko kuwa? Saboda ka ce kaf halittu, nan ne nake so ka ɗan ƙara yi min bayani na fuskanta.
Yawwa, alhamdulillah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ce dukkanin halittu suna kasanta, annabawa, manzanni, dukkanin wata halitta. Da kwai wanda ya kai annabi girma? Babu. To ita kuma ta jikin manzon Allah ce, annabi ya ce ruhinta ne. Shi annabi ya ce ruhinsa ce, wanda ya so ta shi ya so, wanda ya cutar da ita kuma shi ya cutar. Kafin manta fa, annabin duniya da kiyama, na ga gidanta yake zuwa fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi zuwa yake yana taya ta aiki. Mu duba annabawan baya, ka duba su fa in ma suka yi ma Allah ma fa, in ma fa suka yi ma, in ma al'ummatan suka yi musu wauta ma, da ƙarshe ma in suka kai ma Allah ko kansu da yake cewa da kai annabin da zai ce to karama mana. Su kuma fa ka duba fa, su ahalin gidan annabi ne, ana taba su Allah zai ce ba da su ake ba, da wallahi ba da su ake ba, da shi ake. Saboda menene? Su ai a jikin annabi Muhammad suke. Ina annabawa, manzanni, dukkanin wata daraja wallahi sai da Fatima ta kere. Wai a haka ne, misali ne muku dan takaitawa akai, amma girman sai da Fatima aka fara buɗe muku shi, aka fara buɗewa, sai ga wai a wai girman, wai ya girman sai da Fatima yake, ya matsayin ta yake ne. To ai abin da taima Allah, abin da taiwa, abin da sai da Fatima taiwa, abin da sai da girman da sai da Fatima take da shi, ba ya za ka sa annabawa ko ka sa manzanni, saboda dukkanin wata isa su fa a fadar gidansu ta zubi. Saboda an na ji fa mursali, manzo, ulul azami, wanda mai shauki yake shigo cikin wannan taci barkatai din, ba sai da Fatima ba. Dan sun sai da Fatima ba, a'a, ka ci su ba, su fa ba a sa cikin ma wai san a ce wai su a'a, wai su kamar kowa ne. Duk wanda ya ce ahalin gidan annabi kawar kowa ne, wallahi tallahi ya sau ya yi ridda, ya yi ridda. Insha Allah, da fatan mun ga musu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma wata rana Allah ya bar mu da manzon
To, Malam Abubakar, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Abubuwan ne suna da yawa, mun so mu ji ya take to, amma lokaci ya abu, amma mu tara sati mai zuwa. Mun gode, Allah ya bar mu da manzon Allah, ka sa soyayyar ahlul baiti ita ce ajalinmu.
Amin, dan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya rasulullah sallallahu alaihi.